Dama abu na farko jama'a, yana da kyau mutane mu kasance masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akai ji tsoron Allah. Ya ce, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Idan har Allah ya ce ma annabi ji tsoron Allah, akwai wanda ɗiya mace ta duka ta haihuwa wanda ba a ce mai ji tsoron Allah? Babu shi. Ina fata ko fahimta. Su magabata na ƙwarai kace musu ji tsoron Allah, daɗi suke ji. Amma Allah sai ka mana siffa waɗansu tantirai, ya ce wa idza qila lahum ittaqillaha akhadhatuhum al-izzatu bil ithm. Wani in kace ji tsoron Allah sai ya riƙe wata izza, alhalin sai yana akan zunubin, yana akan sabon Allah, sai ya riƙe izza. Allah ce fasbu jahannama. Sakamakon wanda za a ce mai ji tsoron Allah ya ɗauki wata izza ya ga ya za ya girma ne a ce mai ji tsoron Allah. Allah ce to fasbu jahannama, makoma sautar jahannama. Duk wanda za a ce wani ji tsoron Allah ya yi girman kai, ya jiji da kai, ya ɗauki wata izza ya azama kai ne don an ce ji tsoron Allah. Allah ce to shi wannan mai wannan ɗanyen aiki, mai wannan ɗabi'a, sakamakon shi wata jahannama, in ji Allah subhanahu wataala. To a yan kwanakin nan jama'a, akwai abubuwan da suka faru wayanda ke biye da irin cikin YouTube da Instagram da WhatsApp da Facebook. Akwai wani ɗan uwanmu, Malam Abdulrashid, ana ce mishi Asadul Islam, yana a garin Abuja, yana karantar da mutane sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To karatu da ya biyo, kusan su ahalin sunna in karatu ya biyo jama'a ba su shan koko. Yanzu idan mutum zai shan koko, zai shan kunu mai zahi, idan an kawo mai luddai, ai ba kai tsaye yake tura luddai ba, ko ai zai dinga yayi wa sama sama saboda mi, saboda zahi, ko ya ɗaya yake yi. To amma shi ahalin sunna na gaskiya na ƙware, ba jami'an ahalin sunna ba, in ya zo yin wa'azi, wa'azi ko ga wa ya waɗo ba a shan koko, sai dai a tumbuka luddai, duk wanda zai waƙa masa zai fatsan mai, ko ba haka ba? To shi Malam Abdulrashid Asadul Islam jama'a, sai ya kawo magana ta yan fim na cewa akwai wani daga cikin yan fina-finai wanda ya ce ya bar Kannywood, ya fita daga Kannywood. Wanda shi Malam Abdulrashid Asadul Islam ya ce saboda an ce za a yi bincike a Kannywood saboda akwai waɗanda suke lalata da matan ɗiyan mutane, to ana so a yi bincike. To shi yana ganin cewa idan ko yana da lapses a cikin Kannywood, to ba za ya fita yanzu ya ci gashin kai ne, don in kana ciki abu, in aka yi bincike za a gano ka, to in ka hita ana binciken ka. Sai ya hita. Da ya hita sai ce yau ya zo ya sanarwa, na sauraron maganganun da ya yi, ya yi sanarwa na cewa zai hidda wani shirin fim, Sabon Sarki, Sabon Sarki. Sannan in akwai wata mace wadda ke buƙata, to ga nomba nan ko ga abu kaza nan, ta ajiye nombar ta ko ta yi dai. Amma macen kada ta kasa yan shekara 17, 16, iya kun fahimta. Sannan macen ba wai katuwa ba, siririya, hara, mai yan kyau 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 haka ne. Ina fata kun fahimta. To Malam Abdulrashid sai ya zo ya wada gaskiya, ya ce tsakani da Allah wannan yana ɓata tarbiyyar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ɗauki ƙur'ani jama'a, ya ɗauki ƙur'ani haka da warar jalabiya ya riƙe, ya ce wallahi tallahi duk abin da mallamin nan ya faɗi, Malam Abdulrashid Asadul Islam ƙarya ce yake. To yanzu idan jahili ya ga wani ya ɗauki ƙur'ani ya riƙe da Allah, shi ke nan gama da shi. To wacce maka dan ka ɗauki ƙur'ani ka riƙe ka ce wallahi tallahi shi a gaskiyarka, shi a gaskiyarka. A nan Najeriya ai mun yi wani wanda aka ce mu memi mai guduma, ƙur'anai yake lodawa saman kai shi.
Ya ce wallahi tallahi in abu kaza gaskiya ne, Allah ka mishi rugu-rugu, Allah ka tarwatsa shi, Allah ya mai kaza. Amma Allah sai ya hita bature, don Allah ba irin gwamnati ba ce. Gwamnati in ka taɓa ta, ita za ta yi ƙoƙarin ta cakko ka, ta ɗauki hukunci a gare ka, ko ba haka ba? Don saboda tenuwa ta ƙare ba ta komi. To shi Allah tenuwa ce tana ƙarewa ba ta ƙarewa. Har yake cewa to kenan in ka ce rantsuwa da Qur'ani ai ba wani abu ba ne kaza da kaza, kenan ka ba da lasisin mutane su ɗauki Qur'ani su dinga da su ƙarya. Jama'a, shi azzalimi, annabi ya ce Allah na wa azzalimi talala, in ya kama shi bai kucewa. Dan kanin Qur'ani ya ka riƙe da Allah kan ƙarya ba shi ke nuna cewa Allah ya halaka ka ba kai tsaye. A Allah ya ta mutum kai tsaye. Shi mai guduman nan ya kai labari, amma lokacin da ya ɗaura ƙur'ani ya riƙe, wani abu ya same shi? Bai same shi ba, har ma sai da bayan manta, ko ba haka ba? Sai Allah ta'ala ya halaka shi. Allah ya halaka shi, ya tambada shi, ya yi accident, dama da ya rugurugu, aka ce da aikin banza. Akwai wani ɗanɗan mai alkabba mara guga, ɗanɗane shi ma kafin mai guduma shi ya fara, shi ma ya yi accident, nama da duk gaba ɗaya nunuge saman titi. Don haka kai bawa Allah, muna baka shawara a matsayinka na ɗan uwan musulmi, tsakani da Allah, kai ba ma shi ɗaya ba jama'a. Nan abin da yasa za mu sa bakinmu a ciki, tsakani da Allah ba mu so mu yi magana ba. To mun ga Malam Abdulrashid ya magana. To bayan Malam Abdulrashid Asadul Islam ya magana, sai aka samu shi wancan wani sai ya hito, shi ma yana kariyar shi wancan wanda zai fin da suna Sabon Sarki. Har yake ce mun Asadul Islam in dai yana kuri da Qur'ani ne ko da hadisi, wallahi sun san su. In sun yana kuri da Qur'ani ne da hadisi, sun san shi. To tsakanin duk za mu ba su amsa. Abu na farko jama'a, ita wannan nasihar wai ba za mu yi ta da wanda zai fi sabon sarki, za mu yi ta ga baki ɗaya duk masu fina-finai, duk masu yin fina-finai, Hausa fin ne, American fin, China fin, Indian fin, comedians, duka za mu haɗe duka. Jama'a, ni ce muku duk, muna nufin duk. Na rance muku da Allah, na rance da tsarkin mulkin da ya tsayar da sama babu gimshiki, wallahi harkar fim ba harkar Allah ba ce. Sana'ar fim wallahi tallahi ba sana'a ba ce tsalkakakkiya a wajen Allah. Sana'ar fim, ku je a 'yan fina-finai da ku je da kyau, na rance da Allah sana'ar ku ba sana'ar da Allah yake so ba, ba sana'ar da Allah yake so ba ce. Ƙasƙantacciyar sana'a ce, lalatacciyar sana'a ce, ɗebabbiyar albarka ce. Ina fata kun fahimta. Don mi jama'a, a cikin fim jama'a yanzu dai ƙarya haramun ce ko ba haramun ba ce? Ƙarya haramun ce. To tsakanin ku da Allah, abubuwan da suke faruwa cikin fim gaskiya ne? Ba haɗawa ake yi ba? A ce wani ga mata ta yi, wai ga mata ta yi, ana ɗaurin aure da ƙarya da wasa. Ɗaurin aure ya wuce wasa ko ya wuce wasa ba? Idan aka yi ɗaurin auren wasa, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, ba ana tumtuci Allah ba ne? Ɗaurin aure ba addini ba ne? Haɗa aure ba addini ba ne? Ba Allah shar'anta aure ba? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Allah ya ce ya ku da kuka imani, kada ku riƙe waɗanda suka riƙe addinin ku matsayin wargi da izgiri da wasa. To yau abin da Allah ya shar'anta yin aure, sai a zo cikin fim a ce wai wane ga matatai, wai wane ga matatai, wai wato yanzu addinin Allah an ɗauke shi matsayin wasa. Aure ba wasa bace jama'a, aure shari'a ce daga Allah subhanahu wataala. Ina fata kun fahimta. Abu na gaba, idan an ce wani ga matatai, tsakaninku da Allah ba a nunowa wata saman gado suna kwance? Tsakaninku da Allah ba a nunowa saman gado suna kwance? To uban wa tsara maka aure da ita?
Uban wa ya halatta maka ka kwanta da ta saman gado? Mun ji ba ka taɓe ta ba, ko mun ji akwai mutane sun kewaye ku. A to ko mutane sun kewaye ku, wa halatta ma ka kusance ta? Wa halatta ma ku kwanta waje guda da ita, ko da ba ku taɓa junanku ba? Wa halatta ma? Wani Allah ya halatta maka? Wani manzo Allah ya halatta maka? Akwai? Babu. To haka tsakani da Allah, harkar fim wallahi ba harkar ƙwarai bace. Wallahi muna da siya gare ku da babban murya, wallahi ku canza sana'a, wallahi ku canza sana'a. Sana'a fim wallahi ba sana'a ƙwarai bace. Sannan jama'a, sai ku ga a cikin fim wasu sai ka ga ƙato ya cire riga da shi sai gundun wando ya fim da kuma ga mata nan, wai ga mata nan. Ita mace ta kalli al'aurarta, ta kalli abin da Allah ya halatta mata, ya haramta mata, haramun ne ko ba haramun ba ne? Haramun ne. Kun ga haramun ne jama'a. Wai ka san wai yanzu irin tambada da lalaci da ake cikin fim jama'a, maza suke wa mata kwalliya. Wallahi, wallahi maza za ku ga suke wa mata kwalliya, a sha hoda, a sha wajen baki, a sha ta kai a yini. Don Allah, wani Allah ya halatta haka? Kai kuma har yanzu ba a gane ba na kana da ƙiƙi, sana'a fim ba sana'a kwareta ba. Har yanzu ba ku gane ba. Wai a ce wai ai shiryawa ne suke yi, wa'azantarwa ne suke yi, ladabi ne suke yi. Wallahi kuna ne tambada tarbiyyar ƴaƴan mutane. Duk wata lalata da kuke gani, wallahi cikin fim aka samu ta. Mace da ci kwalar mijinta, ina aka same ta jama'a? Cikin fim. Kishiya ta zuba miyar guro, miyar guro a saman tayis, kishiyarta ta hau ta zarce ta waɗi, ina aka samu? Cikin fim. Ina aka samu mai gida in yi sarke riga ce, uwar gida ta zo ta lalabe shi? Cikin fim. Ina aka samu mai gida na bacci a lokacin yuka a soka mai? Ina aka same shi? Cikin fim. Ina aka samu ango da amarya suna cikin gida, uwar gida ba ta so aure ba, a banka mai gidan wuta? Cikin fim. Tsakanin ku da Allah, duk haka kuma a ce hayar kwareta, a ce duk hayar kwareta. Tsakani da Allah, fim ba hayar kware bace. Wallahi fim ba sana'a bace, ku canza sana'a. Yan fina-finai, wallahi ku canza sana'a. Wa hanyar ya tona cewa wai duk wanda ya zo ya kushe shi akan sana'ar da yake yi, a nan yake neman abinci, yana taimakon mutane. A to da hanyar sabon Allah, da hanyar sabon Allah. Yanzu mai sai da giya, mai sai da giya in ya zo gina masallaci, ina ruwan Allah da shi? Dan bai sai da giya ya gina masallaci, shi ka nuna cewa Allah na son giya? Don ɗan ƙwallo ya zo ya gina masallaci, shi ke nuna Allah na son ƙwallo? Don ɗan fim ya zo ya gina masallaci da kuɗin fim, shi ka nuna cewa Allah na son fim? Wannan hanya ce ta shiri ta lalata tarbiyyar al'umma. Wallahi fina-finan ga babu abin suka jawo ma al'ummar annabi in ba lallacewa tarbiyya ba. Wai ka ga wai wani wai ta hanyar fim, wai nan zai zuwa wai ƙure idanu kamar ɗan wuta, wai nan zai koya zaman aure, wai soyayya. Kai duk soyayyar da annabi ya da mata ne ba ta ishe ka ba, wai sai ta fim. Kai karanta littafin Allah da sunna ta annabi, a ce ba ka iya soyayya ba, sai ga lalatattu ɗan fim za ka koya soyayya. Wace lalata ta kai haka nan jama'a? Don haka billahi lazi ku canza, ku canza jama'a. Da ɗan fina-finai da masu yin comedian duk guda ne. Su ‘yan comedy ba suna yi ba ne saboda su ba mutane dariya ba, su birge mutane. Mazbata ga wanda zai zuwa ya ba da labari ya karya, li yudhika bihi alqawmi, saboda mutane su mishi dariya. Ya zo ya tsara labaran ƙarya, ya zo dambi annabi ce wai ya tsara labaran ƙaryan nan ne saboda ya burge mutane su yi dariya. Annabi ya ce wailul lahum thumma wailul lahum, bone ya tabbata gare shi, sa'an nan bone ya tabbata gare shi, e ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yan komedi, wallahi tallahi ku nemi sana'a kuma. Komedi ba sana'a ba ce.
Ƙasƙantacciyar sana'a ce comedy, ƙasƙantacciya ce. In ko kayan baƙin ciki ka mutu, ƙasƙantacciyar sana'a ce comedy, ƙasƙantacciya ce, ba hanya bace da ƙwarai jama'a. Duk wanda zai zuwa ya shirya labari don ya ba mutane dariya, alhalin labarin ƙarya ne, Annabi ya ce bane ya tabbata gare shi, bane ya tabbata gare shi. Mene ne kalmar wailun? Wato wani kwazazzabon rami ne wanda ke cikin wutar jahannama. Allah ka ji kan Sheikh Sidi Attahiru ya ce misalin wailun kamar a ce maka kana ciwon ido, kana ciwon ido kuma ga zahi, sannan kuma ciwon idon ba idanu guda biyu ba, ijiya guda. Kusan idan ijiya guda na ciwo guda ba ta yi, ta fi zugi, kuma tana hidda ruwa, kuma na cikin zafin rana, kana cikin wannan suli, kana cikin jin wannan ciwon, a samu ne ya samu ka kibiya cikin ijiyar nan ya halbe ka. To ya ce wannan shine ƙaramin misalin wailun. Don haka wallahi muna da siya gare ku, wallahi ku nemi sana'a, amma kan fim wallahi bai cikin sana'a, bai cikin sana'a. Ga sana'o'i na waɗanda musulunci ya halatta mana mu yi, amma ba wai ka zo ka kama cakuɗe cakuɗe da mata da maza ba, a haɗe a haɗe jama'a. Wallahi waɗannan makana da social media jama'a za ku ga Hausawa, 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 Hausa Fulani, wata za ka ga ana aurata aurata wa ake, wai maza, wai maza, wai za su wa mata kwalliya. In ba tambada ba, maza ka wa mata kwalliya. Kuma wanda ya ce ƙarya muka sai ya kai mu kotu mu kawo shaida. Duk wanda ya ce ƙarya muka ya kai mu kotu mu kawo shaida. Duk wanda yake ganin cewa abubuwan da muke wani ƙarya ce, don girman Allah a kai mu kotu. Na nake da girman Allah, maza su kawa mata kwalliya, wallahi tallahi maza su kawa mata kwalliya. Duk fiye da kuke zana shiryawa, wallahi maza ne, maza su kawa matan nan kwalliya. To wai halan matan ba su hawa ba su ke mace ne kina ta kula har yanzu ba ke kwalliya ba, kato a ce shi ne miki kwalliya ba kina tabbataddiya ba, me ahwalinki? Tun gina ya karama a ce ba ke kwalliya ba, ke zama baliga, wai sai wani kato wai zai zo miki kwalliya, ki saki jiki, wai ke wai neman kuɗi kike, wai ki gama wayan kuɗi. Allah ka ɗaya ma kuɗin albarka. Duk kuɗin ba a nema ba ta hanyar Allah, Allah ka ɗaya musu albarka. Wallahi ko ba addu'a ba, Allah ɗaya musu albarka, ko ba ya addu'a ba. Wa hawa ne ya to wai na zagin malami, wai shi na kare sana'a ce tafiya, kare sana'a ce yake tafiya. Babu abin da a cikin fina-finan na jama'an ba lalaci ba, babu abin da a cikinsu wallahi in ba shegantaka ba da lalaci. Duk kirkira fiɗin da kuke gani galibi an same shi da wage fim. Shi ne ake samu yadda ake koyon rikon bindiga, in an sace mutum ya za a yi mishi, duk cikin fina-finai na aka samu shi. Yadda za a yi mutum yana sama hanya a aishe mai kuɗi, yaya za a yi a je banki a sace kuɗi, duk ta haka nan. A koya ma 'ya'yanku sata, a koya musu lalacewar tarbiyya, a koya musu rage kuɗin cehone, a koya musu ɗiban abincin mai gida a sai suwa, a koya musu cin ƙwallon mazajensu, a koya musu yanke ajihu, a koya musu sa guba cikin abinci, a koya musu sa ma mai gida yuka, a koya musu mi, a koya musu mi. Duk cikin fina-finai na jama'a. Don haka abu na ƙarshe, su wa'annan da suka hito su biyu suna magana akan Malam Abdulrashid Asadul Islam. To tsakanin wallahi ku jiya da kyau, wallahi ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Wallahi ba mu yin shiru wani ɗa da mace ta duka ta haihe shi ya hito ya ci mutuncin malami ko mutum guda. Za mu yi adalci, ba wai muna nufin wai idan mallami ya zo ya muku shari ba, a duk mallamin da ke kan gaskiya ya faɗi gaskiya kuka hito ku ci mutunci ne, wallahi ba za mu yi shiru ba. Wallahi rigar shakara ba a sayar da ita.
Wallahi riga ta shaɗana ana sayar da ita. Ha? Yanzu wanda fara shan giya makaranta ji an koya mai shan giya, wanda ya riƙe adda makaranta ji an koya mai tsohon adda, wanda ka zage-zage makaranta ji an koya mai zage-zage. Kai karatu da aka zuwa makaranta a koya rigar shaɗana ko ina ana isa ta. Don haka wallahi ba ku gyara ba sai mu tsaya daidai wadda kuke da kuce mana kulle mu ce muku wallahi cas. Don haka mu wala babu robu da ku. Abinda muka muku nasiha ku shiryu a matsayinku da yan uwan musulmai. Ba mu hidda ku cikin musulunci ba, tunda musulunci ba namu ba ne, na Allah ne. Ba ku yi abin da ka yi ku cikin musulunci ba, shi yasa ƴan uwan mu kuke musulmai. Don Allah ku zo ku bi musulunci nan, ku gyara musuluncin ga naku, ku zo ku bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku zo ku nemi hanya ta neman arziki. Ku daina waƙe-waƙen nan. Waƙe-waƙe hanya ce ta lalaci. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna. Allah ya ce mawaƙa babu mai son su, babu mai jin ya musu daidai, babu wanda zai jin waƙa ta mai daidai sai halakakke irin mawaƙi. Allah ta'ala ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna. Allah ce mawaƙa babu mai soyayya da su, babu mai bin su, babu mai jin ya mawaƙi yana su mawaƙi. Allah ce sai halakakke iri ne. Da haka jama'a, waƙa ba abin ƙwarai bace, ba abin ƙwarai bace. Don haka tsakani da Allah, masu fina-finai wallahi ku tsoron Allah ku gyara. Mu kan ba mu supporting ɗinku akan fina-finai da kuke yi wallahi. In dai kuna cewa kuna neman hanya ta neman kuɗi, to ba wajen fim ba, ku nemi wata hanya ba wagga ba. Ina fata kun fahimta, a nemi wata hanya wadda ba wagga ba. To sai nasiha ta ƙarshe, nasiha ta ƙarshe jama'a, tunda lokaci kamar ya kusa, za mu yi nasiha. Zuwa.